Na ɗaya, huɗuba tana jawo hankalin lalle ne cewa mu tabbatar babu wani abu bauta da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammad bawa ne nasa, manzon shi ne, mu tabbatar da wannan, mu yi aiki da abin da Annabi. Kuma na biyu, tana jawo hankalin ya zuwa son ɗan uwan musulmai da kyautatawa tsakaninmu. Na uku, da kuma ƙin abin da zai faɗa ma ɗan uwa musulmi, kar ka zamo mai son haka ɗan uwanka. Bayan godiya ga Allah, shi wannan shi ne wanda ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake da huda, kamar da cikin Alƙur'ani. Annabi ya zo da shari'a wa dinil haq, Annabi ya zo da addini na gaskiya, wa hada bihi min ad-dalala. Annabi ne wanda ya shirya da shari'a shi ta Allah subhanahu wa ta'ala wa'ansu batattu su ne batattu ya tada mutane ba su san farko san Allah ba. Ba abin da suke bauta ma sai gumaka. Ba su da wata rayuwa sai rayuwa kar an'amu kamar dabbobi, sai kawai zinace-zinace, sai yaƙe-yaƙe, sai caca, sai dara, wa'annan tun duniya ake su. Da Annabi ya zo suna cikin wannan duhu, ya hiddo su ila zulumati ila nur, ya hiddo su daga cikin wannan dufai, ya sa su cikin haske har zuwa gare mu. Ya Allah shine wannan wanda ya sanya tsakanin mu'minai, wato ya sanya wata ƙauna wadda take ta imani da musulmin Amerika da na Tsanni da na Katsina da na duk da yan uwan juna ne. Yan uwantaka ta musulunci, Annabi ya ce ta fita ne. Ta ga magana. Wannan shine yanzu ake wa mutane. Shine har yanzu wa'ansu da yawan mu wannan abu bai shiga zuciyarsu ba. Da zarar an ce wannan musulmi ne, ya yarda da Allah, ya yarda da annabawa, ya yi imani da littafan Allah, a taƙaice da abin da ke sa mutum musulmi ya yarda da haka, dan uwanka ne musulmi kuma kowanne irin yare ne. Wannan shine a ƙa'idar musulunci. Ya sanya wajibci gare su, su mutane su yi tsayin daka akan ƴan uwantakar nan na daga abin da za su kiraye su da tabbatar da rukunan nan, wato na kyautatawa tsakaninsu. Tabbas na shaida kamar yadda kuka shaida ba wani abun bauta da cancanta a ba su da yawa, abu duk na ƙarya ne, illallah, na gaske shi ne Allah. Allah ne kaɗai abun bauta. Abun bauta ga sunan da yawa, wanda kai ma yau idan mutum Allah zai sai ya halaka, in ka ga dama wannan waya sai duniya ta zama kake bauta ma. Ka ta ganin bukatu kuma ba take biyan bukatu ba. Saboda wata lalacewa ta kai lalacewa, kamar sai na kuma ke wani. Yace ya daɗe yana yin dariya shi kaɗai lokacin da yake ɗaukar gunkin shi, ya ɗauki gunkin shi ne Allah, ya ce da shi, in ya je ya aje shi, ya roƙe shi, ya roƙe shi, kuma in ya bar wancan ɗin kare zuwa shi bisa baya, sai ya ce da shi ta bashi wahala, kuma shi ne Allah shi. Sai na Umar da ya shiga musulunci sai ke shi da dariya. Abubuwa ne wanda guda uku su ne wa'anda guda yana ba shi dariya, guda kuma yana sa shi kuka idan ya tuna su. Wannan da bauta Allah da yake wani Allah yana ba shi dariya kuma yana ba shi haushi. Da lokacin da ya rihe ɗiyar shi tana cikin damuwa, ya ɗauke ta ya rufe ta domin gudun talauci. Saboda haka ya uwa, musulunci haske ne. Allah ƙara saka mu. Ya ku bayan Allah, tabbas Annabi Muhammad bawa ne na Allah. Bawan shi ne, ba abokin Allah ba ne, ba dan Allah ba ne. Ba tarayya suke ba cikin halittar sama da ƙasai ko cikin hisabi ko cikin biyan buƙatu. Annabi baya biyan buƙata, ba a roƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ake roƙo? Ba a roƙon kowa sai Allah, ba da biyan buƙata sai Allah. Haka Allah ya faɗa, haka Allah ya faɗa Annabi Muhammad, haka Annabi Muhammad ya tabbatar, haka yake, haka yake, haka yake, haka shi kiyama. Wanda bai gamsu da haka ba, yake ganin irin wannan magana yanzu, wani gani yake ma yin ta ma kamar fita musulunci ne. Domin gani ma yake shi ba ma magana Annabi Muhammad ba. Ai malamin shi, shehin shi ma na biya mishi buƙata. Zai iya roƙon, zai iya komai, kuma kahirci ne. Allah ya faɗa, ka gaya musu kai Annabi Muhammad, ba wani abun bauta da gaskiya sai Allah. Ka gaya musu cewa ɗin nan kuma ba a kiran kowa, la tad'u min dunillahi illa Allah. Kan ku kira kuma ban Allah, duk kowa kuma ban Allah ne, har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ba shi, Allah bai da kini. Ku gane wa Allah. Yasa huɗu ba tana taɓo tauhidi.
Shi ne ya fi kowa ɗaukaka duk wani ɗan adam da Annabi Adam ya haifa. To babu wanda ya kai Annabi Muhammad kuma ɗaukaka, daraja, matsayi. Duk wannan matsayin kuma ba a bauta ma Allah. Sai ba sai Allah. Sannan kuma wajibi ne mu yi imani da shi kuma mu yarda da abubuwan da ya zo da shi. Saɓanin abin da yake gudana a yanzu, wanda ake ta ƙaryata abin da annabi ya zo da shi, wanda ake cewa hadisai ƙarya ne. Har na ga wani ma wa'ansu ma su a tsinannu, Allah tsine musu albarka. Wai su ne wani yanzu za ka su wai da baro, wai ana bin unguwa unguwa, wai ana cewa wai ina mai Buhari da Muslim, wai kamar yadda ƴan ba ƴan banga ne suke wannan gun masu zaga suna sayan abu ba su suna Allah. Ƴan bola, kamar da ƴan bola ke zaga suke a kawo kaza a ba da kaza. Wai yanzu wai shi ne ake zagayawa wai da Buhari da Muslim da su Muwatta Malik, wai su ake zaga cikin baro, wai kayayyaki ake zaga mai. Sai ake wai wato Buhari ko sai in shiga gidan da sai Buhari sai in miƙa, wai sai a mutu ce la ilaha illallah. Lalle ƙarshen duniya. Wannan bala'i kuma a yi shiru. Ba mai girma gwamna, Allah saka mai da alheri. Saboda yanzu mai girma gwamna ya sa a kira mutum a hukunta shi. A sussuka. Allah su suka ‘yan banza. Duk mutumin da zai zo ta magana annabi Muhammad, yanzu kai annabi Muhammad zai zo, yanzu irin wannan maganganun da muke yi a nan wurin, yanzu kai shi Qur'an da yake fassarawa, shi da yake bayani, bayanin da yake yi duk Allah ne. Waye wanda ya sai addini ba da annabi Muhammad ba? Akwai shi? Eh, akwai wanda ya sai addini ba da magana annabi Muhammad ba? Aikin haji ka ce ba bayanin annabi Muhammad, azumi, aurenka, sadaki da kake biya, da ka ba da sadaki aka aura ma aure, sadaki waye ba zai ci sadaki kuɗi ne? Iskanci ne, ana sane kullum kwangila ce ta Yahudi da Nasara. Wallahi nan gaba an yi ai ga nan ma har ya zo, ran da na gani a tsanin su an turo, wai ga wasu kiristoci suna jin Alƙur'ani. Wai annabi Muhammad ma ai Allah ya ce alam yajidka yatiman fa'awa wajadaka dalan fahada. Wai Allah ya ga mutum Alƙur'ani annabi Muhammad ma batacce ne, ba kowa ke shirya ba sai annaba. Allah ya tsine musu albarka. Ka ji fasara kai tsaye. Ba ku gani ba. Ai ba matasa masu hawan su ga an turo ba. Yasa muke ba da misalai da waya domin ita ce yanzu ita ce duniya take tafiya. Wanda baya hawan waya bai san abin da ke ciki ba. To sai ya ma huta wallahi. Amma masu hawan waya ne wani a da yawa ana batar da mutane. Yasa muke riƙe ta muke leƙawa. Duk inda ake wani iskanci sai mu shiga mu gani. Sai mu hau wurin mu yi walwala. In muka je muka naɗo muka naɗo sai mu zo mu warware abin da Allah ya fahimtar da mu. Wannan yanzu a ce annabi Muhammad ba magana da ya to wannan fa ba ƙaramin bala'i ba ne. Ke je ya ku bayan Allah, bayan haka nan mu tabbatar da imanin mu, mu riƙe wannan imanin abin da annabi ya shi mun ɗaya da kai muhabbaran duk abin da manzo Allah ya zo shi mu tabbatar cewa na labarin shi da aikin shi wallahi gaskiya ne. In dai zaka zo ka karyata annabi Muhammad, ai ba da ake karyata ba. Magana ba ne yanzu a ce annabi Muhammad yau ya faɗi labari wai sai a dariya. Wai har wasu suka ke ba da labari wai ga wata hira. Wai annabi wata rana wani mutum ya zo gidan manzon Allah, wai aka dawo cinnan shi aka yi kaza ya ce kai mun sa kunya. Jama'a, kuma a ce a shiru, amma duk abin da yake ya shiga cikin ɗaki daga nan yake turo abin shi mutanen duniya na kallo ana duba. To yanzu inda ɗan jihar Katsina ne, an yi kira ga gwamnan jihar Katsina, an ce inda ɗan jihar Katsina ne ya je Makusar Bauchi ya zauna masussuka, to yanzu haƙƙi na gwamnan jihar Katsina ne a kira shi dole a zaunar da shi. Saboda haka kuma wai duk maganar da ake wai da magana ce ta ƙiyayya ta sunna, duk wanda ya yi magana zai an ce ɗan izala ɗan kaza ɗan kaza ɗan kaza. Abun ma haushi, abun lalacewa shi ne wanda ya tafi ya je gidan Shehu Ɗahiru Bauchi, ya san Shehu Ɗahiru Bauchi ne bai lafiya, wanda bai san kusan inda yake ba, bai san ya je ba, bai san ya taho ba, sai 'ya'yan shi. Abun baƙin ciki wai saboda da'awa ta sunna, wai har babban ɗanci ya zo ya tarbe su, wasu kai hoto, wai ya yarda da shi ya kaza. Bayan Shehu Ɗahiru Bauchi ya shekara wajen 50 yana karanta Muwaɗɗa Malik, yana haddasana Rasulullah, haddasana wani, haddasana wani, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wai duk wani saboda ƙiyayyar suna, wai wani abu gaskiya ne, ka ƙaryata babanka. Ni na tabbatar cewa ɗan rubuci da yana da cikakkiyar lahiyar magana sai ya tsine musu suka albarka. Wallahi. An haɗa kai da 'yan Shi'a, shi ya zo ya ce maganar ma wa Hassan da Hussein da ake ƙarya ma ne, ba da aka yi ba su. Ya ce littafin ku Jawahirul Ma'ani ƙarya ne, Shehu Tijjani ma ya ce ƙarya ne. To wai amma saboda da'awa saboda ƙiyayya ta Izala, wai kuma su ne za su haɗa kai da su. Kaga abu ba ƙarya suke ba, gaskiya ba ne, ba su suna ba. Ba wanda ya san maka da wannan sun maka. Wannan ba gaskiya ba ne. Mu kuma ba muna faɗa ne wani abu ba. Wallahi matasan nan, kun matasan nan, wallahi ku ne muke kishi, mu kuke hawa. Kuma saƙon yana so a kai da shi, a miƙa shi inda za a miƙa shi. Ba roƙon ku nake ba ku miƙa saƙon na ba ne ko dan wani abu. A kawai gaskiya ce muke so a gaya mutane ga ta. A gaya mutane ƙarya ne. Da abin da aka yi ma da za mu faɗa mun matuƙar abin da ke. Ko malamin musu kai ba, ai saƙon na ta yi har zuwa ga malamin. Ya ku yan uwa, mu tashi ɗayan daka. Manzon Allah ya ce musulmi ɗan uwan musulmi ne, kada ya zalunce shi, kada ya miƙa shi a cuta mishi. Irin yadda ake yi na ba da ka zo ka ba da mutum a zo a ɗauke shi. To ba shi kaɗai ba, manzon Allah ya ce kar ka miƙa. Yanzu akwai ɗabi'a da ake yi, sai ka ga ɗan siyasa ko wani ubangida ko kuma wata majalisa ko kuma wani matsayi, sai ka je ka yi magana mutum wai ka lalata shi, kamar ka miƙa shi an cuta musu ne. Wanda in ya zo wurin zai a shi tunya, ko kuma ubangidanka ne sai ka je ka lalata shi. Maimakon ka je ka yi maganganun za a taimakai a yi wani alheri, sai ka je ka miƙa, sai ka lalata shi, ka kashe kanka, kuma ka san manzon Allah, kuma za ka haɗa sakamako mummunar tashi kiyama. Kar ka zalunci musulmi. Wanda ya kasance cikin buƙatuwar ɗan uwan shi musulmi, Allah zai kasance cikin buƙatuwar shi. Wanda ya yaye musulmi damuwa, baƙin ciki da kanshi ya zo ya gaya ma ko kuma kai ka gan shi, ko ya zo ne ma, wanda duk ya maka sa, wallahi ina so in gaya mutane. Allah yana yin sako har yanzu fa. Allah har yanzu yana yin sako. Wani irin sako? Ya tabbata cikin hadisi. Lokacin da Allah zai kawo wani ya zo ya maka sallama ya nemi taimako, wannan abu daga Allah ne. Kuma in Allah ya ga dama, har yanzu hadisi ya tabbatar mu, Allah yana turo mala'iku su ba mutane su rinka neman taimako. In aka ga dama sai a zuma da su ba ɗan garin ku. Wallahi an ga dama a zuma da su ba ta kuma wallahi ba ne. Ka ta saurare, ka gani na yi godiya kuma ka ai magana maka ce, wallahi Allah ya ga dama sai haka. Kuma yana turo mutane akan wanda ba sani ba. Ya tabbata cikin hadisi, yana cikin Riyadus Salihin. Saboda haka duk wanda ke taimako, Allah ya ce ni zan taimake shi. Dan tashin kiyama za a yi taka-tanka tsakanin mutane. Wani Allah zai ce na yi rashin lafiya ba ka gano ba. Wani zai ce, Allah zai ce na ne taimako, Allah ce kai ba ka taimako ba. Wanda ya zo wurin ka wani taimako ka hana shi ba. Ai ni ne da ka taimake shi ni ka taimaka. Ai wani rashin lafiya ba ka gano shi ba. Ai da ka gano shi da ni ka gano. Ya ku bayan Allah, mu gyara mu'amalar mu tsakanin mu. Mu yi ƙoƙari mu zama muna son junanmu. Lalle ne in kana so ka zama maɗaukaki, kana so ka zama mai ƙarfi, kana so ka zama mawadaci, kana so ka zama mai kyakkyawar ɗabi'a da kai da ƴaƴanka da kowa, to sai ka fitar da shi asali haka. Ba ka so ka zama makaskanci, ba ka so ka zama mai rauni, ba ka so ka zama matalauci, ba ka so ka zama mutumin banza, to kuma shi ma kaka mishi wannan fata. Ka ta fata ba kai ko ƴaƴan wani su lalace. Kai ƴaƴanka wanda yanzu ɗabi'a da ake fama kenan a unguwa, aka samu mai tanka ma yanzu an tsage ka. Haka muke ta fama yanzu. Kana tanka ma ƴaƴan sun tsage ka, uwayen sun tsage ka. Abin da ake so kawai ka samu ƴaƴa ido. In an tashi gaya maka magana ce kai ke ci da mu. Dan Allah wannan ɗabi'a ce har ka isa ka ci da mutane. Akwai wanda ya sai ci da kai ci da ƴaƴa ba kai aka azama ba. Amma tarbiyyar su ai ta kowa ce. Wanda ya taimake ka taimaka ma ɗan ɗanka ba taimaka ya ba. Amma sai ɗan ɗa kawai wai uwa ga uba ya zama sakare. Ai da wannan haka kai kake ɗana tun da kake nan garin ni ka taɓa yi ma ɗana. Kai ni ka taɓa ɗan wani. Kai ni ka taɓa ɗan wani kai. Amma tarbiyya sun ba mu sa ido, ƴaƴa ga su nan kwantsam ko ina, ba karatun allo, ba karatun islamiyya, ba sallah, ba salati, ba su wani abu malam, sai kallace kallace wannan waye ga su nan loko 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 loko, ko ba za a taka ba za a yi magana ba. An ya uwaye, wallahi ku shirya, wallahi tallahi ku shiga hankalin ku. In kuka sake duk wa'annan ƴaƴan sai sun kai mu wuta in ba mu gyara ba. Wallahi sai sun kai mu wuta in ba mu gyara ba. Ko kwanaki nan Malam Ɗalha ya yi nasiha akan wannan abu. Nasin Qur'ani ya zo da haka.
Ciwo ne aka ba mu, sai mun ɗauki mataki a kan shi. A ƙarshe kuma hukuma take jawo hankalinmu lallai cewa ɗin nan mu tashi tsayin daka, mu so ƴan uwa, mu taimake su. Wannan shine ƙarshe ƙarshe na bayani akan wannan hukuma ta farko. Allah yake cewa ya ku mu'mine, ku guje ma mafi yawan zato, domin ku sani ɓangaren zato akwai wato zunubi ke cikin shi. Kar ku yawaita bincike, kar ku riƙa yi ka junanku. Ɗayan ku yana son ɗayan ku ya ci naman matacce, ya ci naman ɗan uwan shi yana matacce, kuna ƙin haka nan, to ku ji tsoron Allah. Lalle ku sani Allah mai yawan rahama. Bayan godiya ga Allah wannan wanda yake mai mamallaki mallaki, wato wanda yake mai ƙarfi, mai ƙarfin iko. Bayan haka nan cewa Allah gaskiya ne, Annabi Muhammad gaskiya ne, ya ne gaskiyar shaida, manzo shaida. Ya ku ƴan uwa, mu sani cewa ɗin nan musulmi ɗan uwan musulmi ne, mu yi tsayin daka, mu taimaki junanmu, mu so junanmu, mu guje mu dukkan abin da za mu zo muna lalata kawunanmu. Muna ɗaukar idan ka ƙarfe musulmi ɗan uwanka, abin da aka kar ka yi mai ƙarya, kar ka zalunce shi, kar ka ci mutuncin shi, kar ka ci mutuncin musulmi, ka je ka wata magana wanda ka ƙasƙantar da shi, ka lalata shi, ko kuma ka tayi da shi, ko kuma ga wani abu da kana iya zuwa ka samu kai kaɗai ka mai nasiha, amma sai ka koma in ka ɓata shi in ka ɓata shi in ka ɓata, wai kai abin da kake so ne, wai ya zama ƙasƙantacce cikin jama'a. Kai ka zama sakarai, Allah ke ɗagawa, Allah ke wa ƙasa, ba ka iya ɗaga kanka ma balle wani, ba ka iya ƙasa ma da kanka balle kuma wani, ba ka iya wadata kanka balle wani. Arzikin duka na Allah ne, ɗaukaka ta Allah ce, shi ke badawa. Ya ku bayan Allah, mun tsoron Allah, mu gyara mu'amala. Wannan shi ne ƙarshen huɗuba. Saƙuna guda huɗu. Na ɗaya, matasa sun same ni, akwai matasan za su je Abuja, za su je ko interview ko ne, na manta da suna abu wanda za su je. Allah dai ba su sa'a, addu'a suke buƙata. Ɗan tsanni ne ko ɗan kewayen tsanni ne duka, ko ma dai ƴan ina ne, mu matasa nan namu ne addu'a, Allah shi taimaka hannu. Wanda ke Lagos da Abuja da ina ne masu nema, muna roƙon addu'a Allah ya shirya ku, kuma Allah shi ba ku arziki ya yalwata ku. Wanda ke gida, Allah ya taimake ku, ya ƙara shirya ku, ya ba ku abin yi da inda kuke. Wannan shi ne saƙo na farko. Saƙo na biyu, marasa masu matsalar ido, ranar Litinin akwai za a gyara ido nan asibiti bakin tsohuwar kasuwa. Duk wanda ya san yana da mai matsalar ido da Allah ko da wani ƙauye yake ko da Allah ya gaya mai, ran wanda ya je can bakin tsohuwar kasuwa kyauta za a yi, ya ƙoƙari ya kai kanshi ya sako. Sako na uku, ya ku bayan Allah, Juma'a daga yau ta ƙare lokacin da muke 1:30 Allah ya. Rana a ta yau za a tada sallah insha Allah ta'ala, wato ƙarfe 1:30. Za a tada sallah, ba za a ba wani zai hau ba. Za a kira 12 saura minti 10. Liman zai hau 1 da kwata.
Za a kira ɗaya saura kwata.
Ɗaya saura kwata. An gane ba?
Liman zai zo da kwata.
Liman zai hau 1 da kwata. Domin lokacin da yanzu mun ga dai muna son kuma taƙaitawa ne. To domin a ƙara duba lokacin sai yadda kowa zai tashi cikin daɗin rai. Saƙon da sai mun tara shi ne, muna son isa da shi ne, mutum bai zo ba. Domin wanda rabon da wani ya ga huɗubar larabci har ya wuce. Saboda bai ma zuwa. Bai ma shi wani yanzu ma nan masallacin aka buga sai ɗauka ma ba a huɗubar larabci. To mutum sai da kai huɗubar larabci mutum nawa ne? Bai cika ɗaukar su sa aljihu ba. Ko? To saboda Allah, yadda ai kaga muke tsaya dole mu isar da saƙon. Amma sai mutum ya zo minti shi 5 da zuwa, amma da aka, wallahi an daɗe. An daɗa. Sako na gaba, wani kuskure ne wanda mu dole sai mun faɗa. Malamin mu ne shi. Babban malamin mu ne na ƙasa wallahi. Muna ji da shi wallahi. Amma ku sani kuskure ba ga kada wata wani malami ne wanda ba ƙungiyar mu ba, to mun faɗa mu a ɗora ko a kira, wala ba haka ba ne ba. Ai yanzu mun faɗa, ƴaƴan ɗaya ba su daidai ba, amma guda ɗaya ya zo ya yi kace-kace da su suka. Amma ku ku zo wai ku tarbe shi dan ƙiyayya izala, ku ce wannan mutumin wai shine. Kun watsa magana a nan kenan, kun watsa gidanku kenan, kun watsa saƙon ku da abin da ya ku ce ƙarya ne. Ina ta mun gane, wannan shine gaskiyar magana. Da ƴan ƙadirawa da ke can Kano, duk wanda za su tafi wannan mutum suke, kan in ka zo ka ce ka yarda da shi, ka ce Buhari da Muslim ƙarya ne, ko ka ƙaryata manzon Allah, ka ƙaryata Qur'ani. Duk abin da kake da Buhari ka ƙaryata shi. Duk wanda ya goya ma ɗan gungun baya da musu suka ce abin suke kan gaskiya suke, na rantse da girman Allah ya ƙaryata Alƙur'ani. Wallahi. Ƙarya ne mutum ya Komai sai da Alƙur'ani. Za ka ji magana kamar mutanen kirki. Nan gaba Ƙur'ani za su karyata. Irin kisan nan ta sarauniya Bilkisa, an ɗauko gado kafin ta haihu an kawo. Nan gaba sai an zo an ce ƙarya ce, tatsuniya ce. Ba Allah ya faɗa ba? Nan gaba in dai ka karyata manzon Allah ya faɗa an yi kaza an kaza, ka ce ƙarya ne. Ƙur'ani ma ƙaryata shi za a yi. Ku shirya, Allah sauka. Sheikh Aminu Daurawa, shi an yi kwana 4 da wuce an yi zama Kano, an yi taron ma'aikata, an yi mai fatawa. Jami'an gwamnati mai fatawa ta tambaye shi, Allah shiga ta malam, mu mata akwai wani hadisi da muke ji, mu mun rasa kan wannan hadisi. Annabi ya ce duk macen da aka sanya ta a gaba ta jagoranci al'umma, wannan al'umma sai Allah ya yi ƙasa ƙasa da ita. Amma abun ban mamaki, Malam Aminu Daurawa saboda yana cikin gwamnatin mu kai, Daura gwamnati wani abu. Malam, ya sa muka magana ya ce kuɗi aka ba mu. Da an ba mu wala an sawa ne, mun ce mun faɗa. Mu addu'a Allah saka a haɗe mu. Magana gaskiya ce. Amma mu ma sai ce ai wata shi ma da ta yi digiri ta yi kaza. Kai ne aka tambaya ka hukunta ne me labarin wani matar da ta yi dai masa ta yi sai yawo yake, sai wani abu yake haka, sai wani abu yake haka. Saboda haka mu mata ai tarbiyya ce babu laifi ba matsala. Bai halitta mace ta shugabanci shine ansa kawai Sheikh Daura ka faɗi mutane gaskiya. Mace ta zama sanata, mace ta ciyaman na ɓata local government, mace ta tsaya reps, mace a ce ita ce kwamishina, mace a ce ita ce, an ma tsara tsara an ce ta iya yin headmaster, ta iya yin principal, saboda an samu mata manzo Allah wani ɓangare da shugabanci, amma shugabanci na al'umma baki ɗaya ce ita ce overall. A ce ita ce magaji Tsanni, a ce ita ce kansilar Tsanni, a ce wata yarinya ta tsaya takara gwamnatin aure, a ce ita ce kansilar mu, mu ce muna neman kansila, a ce dare yayi, ko a ce kansilar Tsanni ta haihu. Haba jama'a. Duk mu da mu matasan mu na masu boko nan da menene da mu nan da kawa da kowa a ce mace za ta je. Annabi ya ce wannan